Tofa, assalamu alaikum. Yau za mu tattauna ne game da abin da ya shafi tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu. Cece ku ce ya ɓarke a saman social media, a saman shafukan sada zumunta tsakanin ƙungiyoyin fararen hula na cikin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da sauran abubuwa da dama. Ana ta tattauna, ana cece ku ce, shin wai Muhammadu Isu ya gagari doka ne? Wai shin Muhammadu Isu ya gagari sojojin ƙasar Nijar ne? Yau kimanin shekara guda kenan cif 'yan ƙasa 'yan Nijar suna ta kira, suna ta kira da a kama tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu, saboda a lokacin mulkin shi ne aka yi duk wata ɓanna da ake tunani cikin Nijar an yi ta, amma yau kimanin shekara guda ba a kama shi ba. Yau za mu tattauna ne game da wannan al'amari. Na farko za mu fara ne daga ƙungiyar fararen hula. Ku saurari wannan bayanin inda yake magana cewa kusan shekara 10 babu inda aka yi ɓanna a cikin mulki kamar mulkin Muhammadu Isu, kamar yadda za ku.
Cewa an yi ma ƙasa walakanci, an yi almudana da babakere da arzikin ƙasa, an yi ta'asa na badigi na hita hankali, an ma demokrasiya kariya inda babu gaba. Kuma muna ganin lokacin da Muhammadu Isu yake president shekara 10, kowa ya san da sun yi ɓanna, tunda turawa da muka kora shi ya kawo su, bai tambayi 'yan ƙasar Nijar ba.
Dai shi a cikin bayanin shi ya yi magana har da sojawa na turawa waɗanda ma suka zo suka addabe mu, daga baya muka kore su. Wane ne ya kawo su illa Muhammadu Isu ba tare da izinin al'umma ba? Sai mu kuma ƙetara mu je akan ƙungiya masu kula da ɓangaren abin da shafi harkar yaƙi da cin hanci da rashawa. Su ma sun yi maganganun su kan cewa ya zama dole a binciki Muhammadu Isu kamar yadda
Kowa ya san bannan da aka yi a Niger lokacin Issoufou Mahamadou ba taɓa yin shi a wani lokaci ba. Kenan dole ne in dai ana son gaskiya, ya kamata a ce shi ma da kanshi an gurfanar da shi.
Sai kuma a ɗaya ɓangaren na ƙungiya masu kare hakkin bil'adama, inda suka yi wani magana da yake da matuƙar jan hankali wanda za ku tsaya ku saurara da ke kuji. Suka ce ya kamata Muhammadu Isu, ko ba komai ba, game da wannan zarge-zargen da maganganun da ake yi, ya kamata ya je ya kai kanshi gaban kotu domin a mai tambayoyi kamar yadda ake wa kowa, a bincike shi kamar yadda aka bincike sauran al'umma, domin ya samu hankalin shi ya kwanta, shi ma a fita daga cikin wannan tunani. Anya kuna ganin cewa ko Muhammadu Isu zai iya ɗaukar ƙafa ya je ya kai kanshi gaban kotu domin a bincike shi? Ku saurari bayanin da wannan mutumin yake faɗa.
Fatan a gurfanar da shi ne ko a masa wani? A'a, ya kamata ya je ya ba da bayani shi ma kamar yadda waɗanda ake tuhuma su ma suna zuwa suna karɓar kira kuma suna ba da bayani. Kowa bai wuci doka ba, domin al'umma na Nijar gaba ɗaya ta san me ya faru.
Amma fa wani hanzari ba gudu ba, akwai magana ta ƙarshe ta Attu na Maiwa, wani malami na shari'a da yake a yankin Tawa. Ya yi wata bayani, ko in ce ya yi wasu maganganu waɗanda suke da jan hankali da kuma sare ma mutane gwiwa. Su ne kamar haka, inda ya magana yake nuna da cewa ai Muhammadu Isu ba zai kamu ba. Kenan maganganun da mutane suke faɗa cewa Muhammadu Isu ya fi ƙarfin doka, maganganun da mutane suke faɗa cewa Muhammadu Isu ba zai kamu ba a Nijar, kusan wannan magana tana so ta bayyanu ta nuna cewa kamar haka ne, saboda ya ce a kundin tsarin mulkin da Muhammadu Isu ya mulki a Nijar a yanzu, wannan kundi bai ba da damar da za a kama tsohon shugaban ƙasa ba in dai ba zargin shi ne ake yi ba da cin amanar ƙasa. To mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakin su, suna ganin cewa ai abubuwan da yi da dama waɗanda ba tare da izinin al'ummar Nijar ba cin amana ne na ƙasa. Ku saurari wannan bayani na Atto na Maiwa, daga baya za mu zo mu ƙarasa mu karkare wannan labarin namu. Ku saurara.
Abu ne wanda a dokance ba ya yiwuwa, saboda kundin mulki na ƙasa wanda ya yi jagoranci a ƙarƙashinsa ya ce shugaban ƙasa ba a hukuntar da shi ba bisa ga laifukan jagoranci wanda ya yi, in dai ba laihin cin amanar ƙasa ba ne. Ka gani, aka la'akari da wannan yanayi, to lallai a ce wannan manufa ta a gurfanar da tsohon shugaban ƙasa a dogance manufa ce wadda ba ta
Bayan jin dukkanin waɗanga bayanai, to babban abin tambaya a nan shine, shin wai Muhammadu Isu ya gagari doka ne, ko kuma Muhammadu Isu ya fi ƙarfin kamu a cikin Nijar ne? Ku rubuto mana ra'ayinku a cikin comment section. Salamu alaikum.